Matar Makaho, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda kai ne ka kawo Sumayya Abdulsalam shugaba? Eh, ni ne doctor, ya bashi amsa. Ok, Sumayya na fama da appendix. Ya kumbura sosai, don haka ma dole ne za a mata tiyata. Ga wannan dan Allah, sai ka je ka biya kuɗin. A take zufa ta fara karyo masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kuɗin zai kai nawa? Ya faɗa yana tambayarsa. Ba ni bane mai karɓar kuɗin, in ka je wajen biya za a faɗa maka. A littafin da ya gabata ma saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu wuce kai tsaye a littafin da za mu shiga, wato littafi na huɗu. Cikin tashin hankali ya miƙe ya fita. Da yake shi mutum ne mai saurin fahimta, ya sa da kanshi ma ya wuce wajen biyan kuɗi. Kuɗin ₦50,000 ya ji an ce masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ji kansa zai rabe guda biyu. Haka da ya karɓi takardan ya wuce, zuciyarsa sai rawa take. Shi ina ma ya san zai samu kuɗi, gaba ki ɗaya ma jarinsa ma bai ma fi 1,500 ba. Ina ma zai samu 50,000? Ko bashi zai karɓawa zai tunƙara ma, in ma an basa ma, ina ma zai samu kuɗin ya biya. Ciki har cikin ransa baya ƙaunan wani abun buƙata ya tashi ta ɓangaren Sumayya ya kasa mata, har sai 'yan gidansu ma sun mata. Duk da dai bai san dalilin da yasa duk cikin jala a rasa ma mijin da za su aura mata sai shi suka zaɓa mata, wanda ma har yau ma ya kasa samun amsan wannan dalili nasu na aikata mata wannan ɗanyen aiki. Kuma baya son ko da wasa ta sai da abun da ta zo da shi daga gidansu saboda gazawarsa wajen bata kulawa mai santa. Bai santa ba, bai san ma, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa jin labarin ta ba, bai san ma ya take ba. Muryarta kawai dai ya sani, amma a ɗan zaman da suka yi yana jin ta har cikin ransa. Ya Allah, ka bani ikon kulawa da wannan amanar da ka bani. A hankali yake tafiya har ya fita a gate ɗin hospital, inda da taimakon wani almajiri ya tsallakar da shi titi da ke hannunsa. 100 da ke hannunsa ya saya mata ayaban ₦100 guda biyar aka bashi, ya baiwa almajirin ayaba ɗaya, ya sake tsallake titi, cikin hospital ɗin ya shiga. Yana bi a hankali da sandarsa har ma ya isa ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama ya shiga ɗakin. Wa alaikum salam, ta amsa masa cikin dishashiyar muryarta da kaji ka san tana cikin jin jiki. Sannu Sumayya, ya jikin naki? Da sauƙi alhamdulillahi. Sannu, ya sake ce mata. Kai kawai ta iya ɗaga masa ba tare da ta ce masa komai ba. Laluɓa ya fara yana neman wani wajen domin ya zauna. Kujera na gefenka na dama, ta faɗa masa. Laluɓan damansa ya shiga yana ya ja plastic chair na roba ya matsa da shi kusa-kusa da gadon. Inda ya ji muryarta, ya laluɓa ya ajiye kujeran kusa da gadon saitin kanta, a hankali ya zauna. Sannu Sumayya, ga ayaba nan na sai miki, ya faɗa yana buɗe laidan haɗe da fitar da ayaban masu kyau guda biyar wanda aka cire guda ɗaya. A'a, ka ajiye, so nake sai na yi sallan asuba, na yi brush da wanka, ko zan ɗan ji daɗin jikina kafin na sa abu a bakina. To bara a taimaka miki ki shiga banɗaki sai ki wanka ko da brush, duk dai na kawo miki har da ma kayan sawa. To taimaka mun na tashi. A hankali ya miƙe yana laluɓa har ya laluɓo hannuna ya kama, na miƙe a hankali na sauka a gadon. Ina takalmina? Na manta ma ban haɗa miki ba. Komawa ma ne na zauna a bakin gado. Gaskiya ni ba zan iya taka tiles nan asibiti babu takalmi ba gaskiya. To ga nawa ki sa mana, ya faɗa yana cire mini cinyayyun slippers nashi. A'a, in na saka naka kai kuma fa? Ba damuwa, zan tafi haka. Ba zan sa ba fa. Sai dai kawai ka sai min sabon slippers a bakin gate. Wallahi ban fita da kuɗi ba, sai dai in Khadija ta zo sai ta je ta ɗauko miki. To, na bashi amsa ina kwance akan gado. Khadija bayan fitar yayanta ɗakinta ta fara kimtsawa, ta share, ta cire zanin gado, ta shimfiɗa wani, ta share baranda da ƙasa, ta haɗa, ta wanke, ta yi wanke-wanke, ta wanke duk inda ya kamata wanke ta yi kafin nan ta shiga kicin. Da yake akwai NEPA, ruwa ta ɗaura a hot plate, ta zuba ruwa ta rufe. Ta ɗauro wani bojuwan daban ta ɗaura shi ma ruwan ta saka ta rufe ɗaya da ke hot plate ɗin mai guda da shike shi hot plate ɗin mai guda uku ne. Tattasai ta daka da dogo-dogo, sai albasa ta haɗa ta juya a blender da yake ta ga yadda Sumayyan ta yi ranar da suka shiga kicin ɗin. Kunnawa ta yi ta markaɗe shi.
Ko ƙara bai ba, yayi laushi sosai irin ne na miyan taliya. Ba wai laushi sosai sosai ba, irin na miyan taliya. Sannu isasshiya munafuka yarinya, munafukar yarinya. Uwar me kike a ƙofar har yanzu ma na gama fitar makaho ma tun ɗazun ma ya fita. Ta ji muryan Inna Asabe take faɗa tana shigowa ƙofar. Inna, Anti Sumayya ce babu lafiya, shine ya ce na musu girki. Oh lallai, ai sai ke in zai kira dan duk ma gidan nan ma ba bawansa. Ƙala Khadija bata ce mata ba. Dan ubanki bara na kawo kwano na ki zuba min, in kin gama saura saura ma ki samu kaɗan ki ga abin da zan miki a gidan nan. Ƙala Khadijan bata ce ba, tana ci gaba da gyara waken da take ibawa cikin kofi ɗaya da rabi. Ke isasshiya, baki ji me na ce ba ne wai kin min shiru? Na ji inna, ta bata amsa. Fita Inna Asabe ta yi, sai ga ta ta dawo da ƙaton kula ta aje ma Khadija a gaba ta fita abinta. Ruwa na tafasa ta sauke taliya ɗaya da ta juye a tukunya ta markaɗa ta ɗan barbaɗa masa gishiri ta rufe. Bayan bojon wake ma bojon wake ta wanke ta zuba ta rufe shi ma ta saka masa gishiri. Wani sabon bojuwa ta ɗauro ta zuba mai da albasa. Yana soyuwa ta juye kayan miyarta ta soya ya soyu tukunna ta saka ruwa ta ɓare magi ta saka da Onga Classic wanda ta gani duk ma a cikin kicin ɗin. Katon na gefe ta buɗe ta ɗau guda uku masu kyau ta ajiye roba. Ruwan zafi ta zuba a kettle yana tafasa ta juye a kan kifin ta bar shi ya ɗan dai ɗauki seconds kafin nan ta tsame shi a ruwan sanyi ta gyara ta juye a miyar ta rufe. Daidai lokacin da taliyan ya nuna saukewa ta yi ta juye a kwando ta tsame. Fita ta yi a kicin inda ta ɗauki omo da sabulu ta haɗa wanki. Wankin yayanta da na Sumayya har da ma zanin gado ta fitar waje tana ajiyewa ta fara ɗiban ruwa a rijiya tana wanke kayan da shi. Lokaci kankani ta gama wanke-wanke ta shanye. Lokaci kankani ta gama wanka. Lokaci kankani ta gama wankewa ta shanye su tas ta ɗaura su a igiya. Kicin ta shiga ta duba miyar ta nuna saukewa ta yi ta ɗauki wani kula a katan mai azabar kyau har yana ɗaukar ido mai guda uku. Ta ɗauki wata ta wanke ta zuba taliya ɗaya, ɗaya kuma ta sanya miya, ɗaya kuma ta sanya wake ta juye ɗayan a kular. Kwando babba na kaba mai kyau ta jere kulan a ciki sai lokacin ma ta tuna kulan Inna Asabe zuba mata ta ita ma. Ta shiga ɗaki fridge dai ta buɗe ta ɗauki drinks guda biyu sai ruwan gora guda biyu ta haɗa a kwandon da plate guda biyu sai cokula guda biyu. Wanka ta shiga tana fita ta maida kayan da ta zo da shi. Jin ana kiran azahar ta yi alwala ta yi sallah. Ta ɗauki sallaya ta ninninke tana kallon. Tana ƙoƙarin rufe ƙofar ɗakin sai ga Inna Asabe tana zuwa kicin ta nufa ta buɗe kulan ganin abinci a ciki kuma mai yawa ya sa ta ɗauka ta yi gaba abunta. Rufe ƙofar ta yi ta ɗauki kwandonta ta fita a sashin shi. Shi ma ta rufe ƙofar ta riƙe ki ta fita da shi lokacin ƙarfe 1 na rana har ma FMC ma ta kama. Har hanyar FMC ta kama ta nufa ta kama tafiya da ƙafa. Har a lokacin muna zaune ni da shi an zo an sake ɗaura mini wani sabon ruwa. Yana zaune cikin wani yanayi duk da na saba ganinsa sanyi-sanyi amma na yau ya fi na kullum wanda ma ban san dalilin sa na yin hakan ba. Jin an fara kiraye-kirayen sallah ya sa shi tashi yana laluɓa yake ce min bara ma ya je ya sallah ya dawo. Da to kawai na amsa masa ban iya ce masa wani abu ba. Fita yayi ya je masallaci yayi sallah ya zauna a gun sai kusan ƙarfe 2 ya miƙe nufi hall ɗin emergency. Har yayi nisa ya ji muryar Khadija daga nesa tana ƙwala masa kira. Juyawa ya setin inda yake juyo muryar tata a tsaye har ta ƙaraso. Khadija, kin iso ne? Eh yaya, na ƙaraso tun ɗazun amma ban gane ɗakin da kuke ba. Mu je to Khadija, ya faɗa yana tafiya. Ita ma bin sa ta yi a baya. Yaya, ya jikin nata? Da sauƙi Khadija. Yaya, ya na ganka cikin damuwa haka, me ke faruwa? Ko kuɗin magani ne baka da shi? Khadija, ina zan samu kuɗin magani in ba dan Allah ma ya rufa asiri ba, ya haɗa ni da wani bawan Allah ya biya mini komai na magani. A ina ka san shi yaya? Ban san shi ba, ya dai ce sunansa Amar. To me ke damunta? Wallahi Khadija, appendix ke damun antinki, kuma ma kuɗin operation ₦50,000 shine yake da ɗaga min hankali, ban da sisi ko abin da zan sayar ma kin san na biya babu. Amma yaya baka ganin gara faɗa anti tunda dai ba za ta rasa kuɗi a hannunta ba, ta biya? A'a Khadija, kar ki faɗa mata yanzu ina son ma in mun je ki zauna ma a gunta, ni zan fita ko Allah zai sa ma na samu bashi. Haba yaya, wa zai baka bashi tsakani da Allah fa? Kai da ko sisi ma baka da shi in ba mangoro ba da ya rage jiya, wa zai ma baka bashin har ₦50,000? Khadija ke dai ki ta taya ni da addu'a. Insha Allahu Na Allah ba sa ƙarewa. Haka ne kam, to Allah ya sa ka samu. Yauwa, amun Khadija ta. Daidai lokacin da suka iso ɗakin, shiga suka yi, ina kwance suka sauke kwandon. Khadija ta yi tana gaida ni. Anti, ina kwana? Lafiya lau Khadija. Ya jikinki anti? Da sauƙi alhamdulillah. Khadija, kira min nurses ta zo ta cire mini ruwan nan. Na samu dai na yi sallah, kin ji? To anti, ta ce, ta fita. Sai ga ta da nurse sun dawo, cirewa suka yi. Khadija, hau gado ki zauna, ki ban takalmin ki, bara na shiga toilet, kin ji? To anti. Takalmin nata ta sanya, shi kuma ya bawa Khadija tasa ta saka, ya lalubi bakin gado ya zauna. Da taimakon Khadija na shiga banɗaki, ta koma ta ɗauka mini brush da maclean da kayan dai da zan sanya. Wanka na yi da brush, na yi alwala, na fito. A hankali nake takawa ina bin bango har ma na buɗe ƙofar na fita. Da sauri Khadija ta tashi ta zo ta taimaka mini, ta shimfiɗa mini sallaya da ta zo da shi, ta shimfiɗa mini, ta miƙa mini hijab na na saka, na tada sallah har na asuba na biya. Ina idarwa na cire hijab ɗina. Khadija ta taimaka mini ta sanya mini hula, na tashi na koma kan gado, dukkaninsu suka yi min sannu har ma suna haɗa baki. Khadija takalminta ta saka wanda ma na cire ta bawa Al'amin nashi. Abinci ta iba min a plate ta miƙo mini. Khadija, ba wa yayanki abincin nan, ba zan iya ci ba, bakina babu daɗi sam. A'a Sumayya, ki karɓi abincin ki ci, ba a jinya sai da abinci. Al'amin ya faɗa mata. Gaskiya ne anti, rabon ki fa da abinci fa tun jiya fa, ta faɗa tana ajiye mini abincin. Wallahi Khadija ba zan iya ci ba, ki dai miƙa mini ayabar nan na ci. To anti. Ayaban ta bani na samu na ci guda uku, ta miƙa mini fresh milk inda ta zo da shi daga gida na ɗauka na sha rabi. Filan ne abinci da ta bani ta miƙa masa, karɓa yayi, bismillah ya fara yi kamun nan ya fara ci. Khadija, na ga kin zauna, ki ibi abincin mana ke ma ki ci. Na bata umarni. Iba ta yi ta fara ci, yana gama cin abincin ruwan gora ɗaya Khadija ta bashi ya sha. Khadija, ki zauna da antinki, bara ma na fita sai na dawo, ya faɗa yana tashi ma yayi hanyar waje. To yaya, Allah ya ba da sa'a. Amin Khadija. Ni dai da ido na bi shi har ma ya fita, na juya ina kallon Khadija. Khadija, wa ya biya kuɗin magungunan nan? Na ga har da ma ruwa duka. Ni ma ban sani ba anti, yanzun nan na zo dai sai ki tambayi yaya in ya zo. Shiru kawai na yi, na koma na kwanta. Al'amin bai daɗe ba da fita sai ga wani matashin saurayi baƙi kyakkyawa mai matsakaicin tsayi da jiki ya shigo ɗakinmu da sallama a bakinsa. Amsawa Khadija ta yi, ni kam hannu na sa na ɗauki hijabina da na cire a jikin ƙarfen gado na sanya. Shigowa yayi, barkan ku dai. Ya jiki Sumayya? Mamaki ne ya kama ni, ina kuma wannan bawan Allah ya san ni. Da sauƙi alhamdulillah. Allah ya ƙara sauwaƙewa. Amin, na ce masa. Al'amin ya fita ne? Eh wallahi yanzun nan ya fita. Ba ku haɗu ba? Khadija ta bashi amsa. A'a, ba mu haɗu ba. Ko kai ne Ammar? Ni ne hala. Ibrahim ne ya baki haka kika yi saurin ganewa ko? Shi ya baki labari. Eh, ya dai faɗa min abun alkhairi da kamar Allah ya ƙara buɗe. Amin. Ni dai shiru na yi na bar shi ma da Khadija suna ta hira kamar ma wanda suka san juna. Khadija, ni kan ina ga fa zan gudu. Har yanzu ma Al'amin ma bai dawo ba, gashi ma ina son ma mu yi sallama, tafiya ne ma ta kama ni, wallahi gobe dai zan wuce, shi yasa ma na zo mu haɗu kafin ma na samu na wuce. Ya ce yana zaro kuɗi a aljihunsa yana miƙawa Khadija, ga wannan ba yawa, a saiwa mara lafiya lemo. In yayan naki ya dawo ki ce ina gaishe shi. Mun gode, Allah ya saka, zai ji. Insha Allahu zai ji saƙonka. Allah ya sa, ya ce yana ƙoƙarin nufar ƙofa. Na gode, na ce masa ba tare da na ɗago ganin irin kallona da yake ta yi kamar ma ya samu TV tun ɗazun da suke hira da Khadija, idonsa na nan a kaina. Ba komai, ya ce ya saka kai ya fita. Bayan fitan Amar, Khadija ta ƙirga kuɗin, ₦10,000 ne, miƙa min ta yi, anti ga kuɗin. A je Khadija, in yayanki ya zo sai ki bashi tunda shine ke fama da zirga-zirgar asibiti. To anti, ta bani amsa tana ajiye kuɗin a cikin akwatin kayana. Al'amin na fita daga asibiti da ƙafa ya koma har gida, da yake ma akwai sanda, in kuma ya zo titi sai ya kama yara su tsallakar da shi. Yana isa unguwansu wato Sintali, wajen shugaban bakin titi ta inda ma yake sai da mangoro a bakinsu. Shagon Malam Shu'aibu ya fara zuwa don shine ma ya fi masu shugabannin abun arziki sosai a layin. Da sallama a bakin sai shiga shagon. Assalamu alaikum Malam Shu'aibu. Wa alaikum salam, mai mangoro ne? Eh, ni ne malam. Barka da jama'a. Barka dai, lafiya kam. Na ga yau tun safe ma da na zo ma buɗe shago ma na gama hulubairon kama a rufe. Ɗazun ma na aiki yaron gidana ya karɓo mini, yake ce min wai baka nan.
Eh wallahi Malam Shu'aibu, iyalina ne babu lafiya, jiya na kai ta asibiti. Allah sarki, ya jikin nata? Da sauƙi, dama na ce dai bara na zo ka ɗan taimaka mini da kuɗi 50,000, za a mata aiki ne. Appendix ya kumbura a cikinta, don Allah ka taimaka mini. Ut, lallai ma, a ƙarnin nan da kowa ke ta kai ta kai, ina ma zan iya ɗaukan kuɗi naira har 50,000 na baka da sunan bashi? Bayan ma an yi operation ɗin, ina za ka samu kuɗi na ka biya ni? Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni nan ko biyar ma ba zan iya baka ma, ba na ji ma a ce, ba na ji ma an ce ‘yar masu kuɗi ne aka ɗaura maka ba. Me ma yasa ma danginta ma ba za su mata jinya ba, tunda dai sun san ma baka da shi, kuma dama kuma suka baka ita. Shikenan Malam Shu'aibu, na gode, ya faɗa yana fita ba tare da ya bashi amsar tambayarsa ba. Ɗayan shagon Al'amin ya shiga, shagon Gwanjo ne. Shagon Gwanja. Bayan sun gaisa shi ma ya roƙe shi ko zai samu bashin kuɗi, amma kai dai wallahi ɗan rainin wayo ne. Ya ina sai da kayan miya ma zaka ce ma na baka 50,000? Duk kayan ma shagon nan ma aka sayar ma ina ma zai kai naira 50,000? Haka ya ta bin shagunan makwabtansa, amma ba wanda ya bashi ko sisi, wasu kan ma da bakar magana ma suke bin shi da shi, wasu kuma su ba sa fatan alkhairi. A haka ya isa shagon Haladu, shi ma ya ce bai da shi. Wajen mai barin mangoronsa ya je ya buɗe ya tada mangoro rabi, duk dai sun lalace saboda yini da suka yi ma a rana kuma a rufe. Zaɓe masu kewaye yana ɗauka yana sawa a kwando ya shiga shagon Haladu da shi, yana cewa, don Allah Haladu, ko za ka sayar mini da wannan mangoro? Zan je ne na zauna a asibiti na kwana 2. Matata ba ta jin zan je ne na zauna asibiti har sai matata ta samu sauƙi. Gaskiya ba zan iya sayar maka ba, sai dai fa na saya kawai dai na sayar ni ma na samu ɗan riba. Ba damuwa, Al'amin ya ce masa. Nawa ne mangoron? 850. Zan baka 500 don na ga ma wasu sun yi balaushi. Ba damuwa, Allah ya saka, Allah ya sanya musu albarka. Amin. Kuɗin Haladu ya bashi ya karɓa, gida ya shiga ya buɗe ƙofar. Da yake ya karɓi ki a hannun Khadija, wanka ya saka kayansa, jin ana kiran sallar la'asar. Ya yi alwala ya lalubi takalmin Sumayya ya fita da shi a hannunsa. Masallaci ya tafi ya yi sallah ya wuce asibiti, duk zuciyarsa babu daɗi. Ya rasa ma wajen wa zai tunkara da zancen kuɗi. Ya san ko mutuwa zai yi ‘yan gidansu ba za su taɓa taimaka masa ba, bare ma Sumayya matarsa. Muna nan da Khadija har la'asar, sallah muka yi dukanmu. Nurses ta zo ta mayar mini da ledar ruwana a hannuna. Na kwanta bacci ne ya ɗauke ni, na bar Khadija na zaune. Ya iso asibitin da sallama ya shigo ɗakin, Khadija ta amsa masa. Sannu yaya, ka dawo? Eh Khadija. To ya ka samu kuɗin? Ya ka samu kuɗin ne? Wallahi Khadija sai addu'a, naira 500 ne kaɗai na samu. Amma ya kamata fa ka sanar da anti gaskiya, don wallahi yaya ina jin tsoro, kaga an ce appendix nan in ya kumbura fa, tunda dai Allah bai baka ikon samu ba ka faɗa mata, ka faɗa mata ita sai ta biya ko? To Khadija, wallahi ina jin kunya ne a matsayina na mijinta na kasa biya mata kuɗin operation don samun lafiyarta. Haba yaya, kar fa ka manta Allah ya ga zuciyarka, ba ka ƙi ba ne, baka da shi ne, kuma ma abun kunya ai ba abun kunya ba ne tunda ita ma ta san baka da shi. Suna cikin hira na farka a gigice jin wani irin mahaukacin ciwon ciki ya tasar min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah cikina, wayyo Allah, wayyo Allah, subhanallah, Sumayya cikin ne? Al'amin da ya miƙe cikin tsananin tashin hankali yake lalubarta. Khadija ma da saurinta ta iso, sannu anti, take faɗa idanta ya jike da hawaye. Ni kam na kasa ma bata amsa, kuka kawai nake hankali a tashe. Khadija, tashi ki je ki kira dokta da sauri. To yaya, ta ce tana miƙewa da sauri saurinta. Al'amin kam hannun Sumayya ya kama sai sannu yake mata, a hakan dai likitan ya zo ya same ta a halin. Da sauri da shi da sauran nurses guda biyu suka rufo a kanta tare da ƙurama Khadija da Al'amin waje. Suka kora su waje. Allurai dai suka mata har da ma na bacci, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Khadija da Al'amin na tsaye a bakin ƙofa likita ya fito ya kira su zuwa ofis ɗinsa. Malam Al'amin, majinyaciyarka tana cikin condition mai muni, ya kamata ka samo kuɗin aikin nan da awa 3. Wallahi komai zai iya faruwa da ita in har baka nemo kuɗin nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai yake iya faɗa. Suka miƙe suka fita a ofis ɗin. Khadija kan ma kuka take ta fara. Abun ya ma Al'amin yawa, ta ina ma zai fara, anya ma zai yafe wa kansa ko in har 'yar mutane ta mutu a ta dalilin rashin kuɗin aiki da bai samo ba? Ya kamata anti ta san abun ya kamata fa anti ta san abun da ke faruwa, mu je mu faɗa mata. Ta kama hannunsa suka yi ɗakin, suna shiga suka samu Sumayya na bacci. Yaya Ammar. Yaya Ammar ɗin nan ya zo haka ma Ya ba anti kuɗi amma ta ƙi karɓa, ta ce na baka. Allah sarki, Amar ya zo ne? Eh yaya, kana fita yana shiga. Ya ce ma wai dama ya so ku yi sallama, tafiya ne ya kama shi na gaggawa. Allah sarki, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kiyaye shi a duk inda yake. Amin yaya. Khadija, miƙo min kuɗin na haɗa da 500 ɗin nan na hannuna na je na ba su ko za su mata daidai mu samo mu ba su sauran kuɗin. Lallai yaya, ka dai san asibiti ba ta mutum suke ba, ta aikinsu kawai suke ko? Khadija, bara dai na je na gwada ko dai Allah zai sa a dace, tunda dai kin ga sun ba mu har awa 3. Yanzu bacci take. Bara na je na dawo, ya faɗa yana karɓan kuɗin da Khadija ta miƙa masa. Yana fita ya je wajen biyan kuɗi. Dan Allah ɗan uwa ka yi haƙuri, ga 10,500. A fara mata aikin, in ya so za a cika muku daga baya. Dan Allah ku taimaka min, matata ce babu lafiya kuma awa 3 aka bani ake son a mata operation. Amma kai makahon nan ina ga baka taɓa zuwa asibiti ba ko? Ina ga baka sanya asibiti yake ba taima. Ina zuwa ranka shi daɗe. Sai dai fa ban taɓa kawo majinyaci irin wannan ba. To gaskiya baka ganin ko biyar na cikin kuɗin nan da nake karɓa wallahi sai an ɗaura sai kaga daga cikin kuɗaɗen nan da nake karɓa ko ₦5 ne babu, wallahi sai an ɗaure ni akan shi. Kuma a nan in baka biya kuɗi ba wallahi ba za a mata aiki ba, ko mutuwa za ta yi gwara ma ka je ka nemo duk inda kuɗi yake ya shiga ya fita. Shawara dai na baka. Amma zancen a taimaka maka ko kuwa haɗa da asibiti a jira ka ba zai yiwu ba. Shi kam tsabar damuwa har jiri ma yake je yana ibansa. A rayuwa yanzu in baka da shi kana ji kana gani har ka mutu ma in dai baka da kuɗin jinya babu mai taimakonka. Zama ya a bakin barandan pharmacy inda ya yi shiru cikin tashin hankali da alhini. Bayan fitar Al'amin, Khadija na zaune har a lokacin ma hawaye bai bar zuba ba, sai ta goge wannan ya zuba, sai ta goge wannan ya zuba, har awa ɗaya yayanta bai dawo ba. A hankali na buɗe idona na sauke akan Khadija da ke ta hawaye har ma idanuwanta sun kumbura. Abinka da farar fata, fuskarta ta yi ja. Khadija, lafiya kuwa? Me ya faru na ga kina kuka? Babu anti, dama na tsorata ne da na ga cikinki ya tashi, ashe ma haka kike fama da jiki? Sannu. Murmushi nai, haba Khadija, menene na kuka? Baki ga ma na ji sauƙi ba? To anti, yauwa Khadija, ni kan ma likita ya faɗi ma abun na da ke damuna? Ya faɗa, wai ciwon cikin nan. Kafin ma ta buɗe baki ma sai ga dokta ya shigo. Wai har ma yanzu ma ba ku samu kuɗin aikin nan ba ko? Ko ba ku ji condition inda na ce muku ba ne tana ciki? Wai ina ma makahon yake? Doctor, ban gane me kake nufi ba. Ni ce ina na faɗa ina kallon sa. Au, ba ku faɗa mata ba ne? Yana kallon Khadija alamar tambaya. Eh dokta, bata sani ba. Khadija ta bashi amsa. Wai me ke faruwa ne kun sa ni ado? Wa za a ma aiki? Ke ce appendix ya kumbura sosai tun jiya ma yana sanar da su. Na sanar da su amma har yanzu shiru ba su biya kuɗi ba. Yanzu haka ma awa 3 na ba su su kawo kuɗin don kina da buƙatar aiki gaggawa. Amma yanzu mun shure kusan awa guda shiru. Ban ga alaman ma za su biya wannan kuɗi ba. Da mamaki nake kallon Khadija, yanzu Khadija ina fama da wannan babbar matsala irin wannan amma kuke mini wasa da rayuwa. Ina da kuɗin da zan iya biya ba wai ban da shi ba. Ki yi haƙuri anti, dama yaya ne ya ce shi yake son ya biya. Ko an ce lallai sai yayanki ne ma ya wajaba ma ya biya. Ai ni karan kaina ma na san bai da shi, dan ma bai biya ba ai ba zai zama ma wani abu na daban ba. Menene riban ya fita yana neman bashi alhalin ma ina da kuɗi? Ki yi haƙuri anti. Ta faɗa jikinta gaba ɗaya sanye ganin raina ya ɓaci sosai. Nawa ne aka ce kuɗin aikin? ₦50,000 ne. Khadija, tashi ki je ki ɗauki ki je gida ki ɗauko mini jakana wani yellow a cikin wardrobe nawa. Ki ɗauko mini jakan, akwai kuɗi a cikin. To anti, ta faɗa tana miƙewa. Ɗaukan ki na yi a jaka bayan kayana na haɗa da wayata. Bayan kin ɗauki key ɗin a jakan kayata ki haɗa mini da darduma da wayata babba da filo. Ga kayan da na cire ma ki kai mini gida, ki sa a basket na bayan ƙofar nan. Ki hau nafe ya kai ki ƙofar gida ki shiga, in kin ɗauko kuɗin sai ki shiga ya dawo da ke. Ki bashi ₦1,000 ya ɗauki kuɗinsa. Kar fa ki ce za ki tafi da ƙafa. To anti. Ta ɗauki kayan nawa ta fita a ɗakin. Dokta kam da kallo ya zama Dokta kan ɗan kallo ya zama dama tun da ya ganni yake ganin alaman jin daɗi a tare da ni. Amma abin da ya ɗaure masa kai, mutanen da suka kawo ni asibitin yana bashi mamaki, har da ma nurses, amma ba su ga fuskar tambaya ba. Komawa ne na kwanta, shi ma duk ta fita yi. Tsabar ruɗewa Khadija ko yayanta ma bata lura ma da shi ba, akan baranda ta wuce. Shi kan maganin lokaci na wucewa yasa ya tashi ya shiga ɗakin da sallama a bakinsa. Amsa masa ne ina kallon sa, ya zo ya zauna a kujeran gefena. "Sumayya," ya kira sunana. "Na'am," na amsa masa. "Ki yi haƙuri Sumayya, na kasa kula da ke, wallahi na yi iya bakin ƙoƙari na amma ban samu kuɗin ba. Dama appendix ne ke damun ki kuma ma ya kumbura, shine ake son miki aiki sun." Da na niyyar rufe shi da masifa, amma sai jikina ya yi sanyi jin bayanin da yake mini. Ban bari ya ƙarasa ba na katse shi. "Ba komai. Mai amfani? Me amfanin ina da shi ka je neman bashi? Ka je neman bashi wai a taimaka maka, ka zo ka biya min kuɗin aiki. Kar ka sake mini irin wannan, bana so. Duk abin da zai taso a waje nawa ne ko na Khadija ko kai. In baka da shi kar ka sake zuwa gun wani da sunan ma ya taimaka maka. In dai abun bai fi ma ƙarfi na ba, please dan Allah ka tambaye ni. Ki yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba." Shiru na masa, ban ce komai ba. Jin bata bashi amsa ba sai ya shiru. Khadija na isa gida ta samu jama'a na cike a ƙofar gida, dan alama ma dai wani abun ne ya faru, dan ma har da motar police, ga jama'a na anguwa maƙil. To motar polisawa kuma a ƙofar gidan su makaho. To Allah Ubangiji dai sa dai ba kuɗaɗen nan da aka je ɗauka ba ne aka samu matsala. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na biyar don jin yadda za ta kasance. Ke dai ki danna mana subscribe, kana ki danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta Official Sadiq Namiji One. Kana kuma fa kar ki manta, ƙarfe 8 daidai insha Allah, daga 8 zai zuwa 10 littafin zai rinka zuwa kullum ranar duniya.